Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, ina maku fata alheri, fata ana cikin ƙoshin lafiya. To madalla, ina muku fatan alheri. Duk da yake ma ga mun hoto wajen aiki, nace ya kamata wannan labari ne a sanar da al'ummar Nijar ga baki ɗaya don su kalli wannan fotuna da na ɗora a sama na wata na'ura da wannan mekikin. Meki dai kowa sun meki tsuntsun wannan. To masha Allah. Wannan abin an watsa shi a group group manya irin haka na jamhuriyar Nijar. To masha Allah, wannan tsuntsu meki da kuke ganin shi shine wanda wani bawan Allah ya same shi ya yi haƙo a saboda akwai dila da yake zuwa yana kama musu bushashe haka. To sai haƙo don kama wannan dilan. Ana nan dila bai zo ba, sai Allah ya kawo meki daga wani waje. Wannan meki da ya zo sai ya sabka a wannan wurin. A nan ina so in goya muku ƙarfin addu'a. To wannan meki da ya sabka a wannan wuri wurin ta haƙon nan, Allah sai ba da sa'a aka kama wannan haƙon, aka kama wannan meki ɗin. Wannan meki da aka kama shi, mai gona mai haƙo yana murna Allah ya kawo musu meki sun kama. Me ya kamata a yi? Za a je a yanka meki. Wannan meki dai yanzu a taƙaice an tafi wurin yankan shi. To Allah ya sa kuma kwanakan meki suna gaba. Wani ikon Allah ne Allah ke so ya nuna a nan a tsaye, ya nuna ƙarfin addu'a a ƙarfin roƙon shi da jamhuriyar Nijar ta yi, da bayan Allah na Nijar talakawa suka tashi tsaye da malamai da farakai da kowa da kowa. Wannan meki yanzu da aka kama shi za a ta wurin yankan shi, yaro sai ya ce ma baban shi, ai akwai zobe jikin wannan meki. Uban yaro bai wata wata ba, sai ku yi duba, da ya duba sai ga meki da zobe hamma da kwai na'ura a jikin wannan meki. Ya ne aka yi? Maimakon shi wannan bawan Allah, wanda mutumin da yake ƙauye, maimakon ya kirayi wannan, ya kirayi wace hukuma ce take kusa da su, sai bai yi haka nan ba har meki ya kwana. Da sahi sai ya akwai lamba a jikin, sai ya ɗauka sai ya buga. Da ya buga sai ya samu wani bature. Wani bature da aka same shi yana jin Ingilishi. To shi kuma wannan bawan Allah yana jin akwai malamin makaranta wanda yake wurin wannan. Sai aka kirayi wani wanda yake jin Faransanci, sai aka yi maganar shi Faransai. Duk komai suna cikin wani munafukan wani matsiyatan, Allah kwashe musu. Sai aka yi magana da su. To Allah da ikon shi, a shi yadda wannan bawan Allah yake magana yake bayani, akwai mutumin Damagaram kuma a ƙasar wannan inda wurin turawan wannan suke. Appel vidéo kiri-kiri aka yi. Da suka yi appel vidéo aka ce za a ba wannan bawan Allah da ya kama wannan meki, za a ba shi jikka 10. Ya yi ƙoƙari ya saki wannan meki. Sai ya ce a'a, ana wannan takaddama a déjà daga Yamai an samu labari, an samu ransan ma an samu komai. Sai ku aka garzaya wurin gari da wannan mutumin yake. Kamun a ce menene suna wannan, sai da suka ga jandarmomi sun tsatsaya, hukuma sun zo wurin wa'annan bawan Allah. Sai aka tattara su gaba ɗaya aka ti. Galat ɗin shi anan shine, kai da kasan ƙasar ka tana cikin wannan halin, menene kamata kai lokacin da ka kama wani abin? Sai ka yi ƙoƙarin ina ne inda mahukunta suke. Ka yi ƙoƙarin ba mahukunta kusa, ka sanar da mai garinka. Mai garinka shi ya sai da zai, in Allah zai je wurin magabata na gaba da shi, zai nihi wajen sarki. Kenan duk yadda za a yi, inda ya wurin sarki, hukuma ta ji. Kenan za a sanar da hukuma su zo. Sai ya galat bai hodi ba, sai da aka zo aka ritsa su. Ma'aikwanta dai sun da wannan bawan Allah ya mai. A yanzu abin da aka ce ma wannan mutumin, ka yi galat lokacin da ka ga wannan abin, ai ya kamata ka sanar da ƙasa. Kai da kasan ƙasar ka tana cikin wani hali. Suka ce mishi to tana iya yiwuwa da kai ma, a yadda bayani suke ya fito a vocal vocal ina aka turo, tana yiwuwa aka ce da kai ma a gama a baki a ci amanar ƙasa. Yanzu dai wannan bawan Allah yana hannu. To muna fatan dai Allah ya taimake mu, Allah dai sa a sake shi, amma a jami'in kundi yayi galat. Ƙasar ka tana cikin wani hali, ana farauta ku ta ƙone yaushe. Wannan meki ya zo ne dan ya ɗauki bayanin ƙasa, ya ɗauki da komi da komi da wannan ana ta samun labarai. To Allah da ikon shi da ke ƙarshen addu'a al'ummar Nijar, ba dare ba rana, malamai sun tsaya, sarakai sun tsaya, talakawa da tijan ƙasa, kowa ya tsaya na magana akan ƙasar shi, akan ƙasar nan, ana ta addu'a. To Allah ba da ikon aka kama wannan meki, sannan har abin ya shiga hannun hukumomi. Yanzu meki yana hannun hukuma. Gashi meki na ɗora muku, sannan ga na'urar da take jikin shi. Wannan iko Allah shi yasa muke jan hankali wa mutanenmu, ba ma ƙauye kaɗai ba, har birni. Duk in kuka ga abin da bai kamata ba, ku yi ƙoƙari ku sanar da al'umma, ku sanar da hukumominmu. Ban mu da wata ƙasa kamar Nijar ɗin nan. Duk inda ka tafi wallahi baka da kamar Nijar. In dai kai a matsayin ka na ɗin Nijar ne. Kar ka biye wani surutan wasu can daban wanda suka rasa ci, suka rasa damarsa a yau, ba kuma ba su yi ma mutane komi ba.
A yau su huta da su ana gama baki ana so a zalunci ƙasa. Wallahi kar ku biya su. Ƙasar ku ƙasar ku ce. Akwai wata ƙasa wadda zan iya baku labarin ta inda kun sani. Duk wanda yake huta wannan ƙasar ya san kowace ƙasa ce. Baka isa ba ma ka je ka a matsayin ka kai na baƙo ka sayi hili ka gina, ko kuma ka zo shago ka kama wannan ka gina shago a wurin a zaman naka ne, baka isa ba. In ka zo ƙasan wannan ɗan ƙasar haka kake, ƙasar shi kake. To wannan shi ɗaya ne daga cikin kishi ma. Ko da yake mu ƙasashen mu ba irin wannan, in ka zo ka zamana dai ka bi dokar ƙasa. To amma kaga irin wannan ƙasashen su ba su bari ma. Barantana ma gobe ka tashi haka ce ka yi karatu ko kamar kai ko mahalin makaranta ya kama, akwai inda in ka tafi dakatar da kai za a yi. Ba za ka ci gaban ba inda har zaka iya zuwa ka ce ka zo wani lokaci ka nemi wani matsayi wanda zaka iya zuwa ka mulki 'yan ƙasa. To wannan shine kishin ƙasa. Ana ga kamar abin da suke ba mai kyau ba ne. A kishin ƙasa ne wannan. Kowa iya da ƙasar shi. Ƙasar ku ƙasar ku ce. Duk wanda ya ga abin da mai mishi ba, dan Allah ya yi haƙuri, ya yi ne ƙoƙarin da zai yi, ya nemi hukumomin da suke kusa da shi. Shine magana wannan. Yau ban mu da ƙasa kamar Nijar. Kuna ga mutane da ƙasar su ake kai musu yaƙe-yaƙe. Ake nema duk ƙasar da kake ana wannan abubuwan da kake ji da a ƙasashen kan musulmi suke kariya. Kuma Allah ya hore mu, ba abin da Allah bai ba mu ba a ƙasar mu ba. Ƙasar wannan ta wallahi ba abin da Allah bai sauke ba a ƙasar nan. Duk abin da ake so a ba ɗan adam, alhamdulillah, Allah bakin daidai gwargwado Ubangiji Allah ya ba mu a Nijar ɗin nan. Idan ba mu tashi muka tsaya muka kare ƙasar mu, muka yi tsaye muka roki Allah ba, idan ba mu hudda muna huci da sarri a cikin zukatan mu ba, muka sa ƙasar mu ita ce gaban mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa, to billahi laji da sauran mu. Ya kamata mu riƙa ma hakan mu hankali, mu riƙa su kula, muna san miye ya kamata mu. Wannan ƙasa ƙasar mu ce, kan mu yarda da abin da zai zo cutar da ita. Duk in kuga abin da bai da kyau, ku yi maza ku sanar da hukuma. In babu hukuma wajen ka, yi maza ka sanar da mai garinka. Mai gari ya sai da zai je sanar da sarkin shi. In ya sanar da sarki, magana ta fita. Duk yadda za a je za a samu ɗauki akan bisa a wannan abin da kuka gani. To shine kishin ƙasa. Ba ka zo ka ci abinci ba, kai kwancin ka, kai ba ruwanka, kai tun da ka tsira duk wanda ta faɗa ma ta faɗa, ba wani kishin ƙasa ba. A yau wannan ƙasa ta mu, wa'annan shugabannin ku gani, Abdurrahman Tchiani yau shekara nawa gare shi? Duk su Mudi, su da sauransu ga sanar general, ka dubi shekarun su ga shekara nawa ne gare su. Yadda kake ji kana da iyali, kana da iyaye, kana da mata, kana da yara, kana su ma haka suke da su. A yau wannan ransu da suka ba da, su ma sun tsaya ne dan gaba. Kan mu yi tamanin wai muna mu yi ƙoƙarin mu, wallahi ba wanda yake so a ce yau ya faɗi ya mutu, dan shi yana cikin wahala. Ba mai so. Duk abin da zaka yi, kasuwanci ne, nema ne zaka yi, menene, ƙoƙari kake tara ma ka samu halakinka, yaranka su zo su gada, su gaji wannan abin, har su ma su yau su tashi suna tsaye bisa kan turba mai kyau. Ba mai so ya mutu ya bar dan shi cikin wahala. To wallahi mu tsaya ma kan kasan mu. Wannan dishiru ta mutane sai mun rabu da su. Wani ya ce kaza ne, wallahi ba shi ne. Mu tsaya ma kasan mu, mu ma shugabannin namu addu'a. Kun ga irin abin da suka yi, tallar rai cewa da suka yi wannan abin, suka jajirce, suka ce sai sun maido yancin Nijar, sai sun fito duk wani abin da yake hannu a waje, wata takardu sai sun cire su, sai sun maido komi a ƙarƙashin Nijar, a ƙarƙashin 'yan Nijar. Wannan kaɗai fa su ma suna da mata, suna da yara, suna jin zahin rabuwar da za su yi da iyayen, suna jin zahin rabuwar da za su yi da iyalansu wa, kamar yadda mu ma muke jin zahi wa. Amma duk da wannan suka yi jajirce suka ba da kansu. Me ya kamata mu yi? Wallahi mu a ƙasar mu a mu da wata ƙasa kamar Nijar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gashi nan me ke na dora muku ga na'ura. Mu kiyaye duk abin da muka ga wanda ba mu raba da shi. Salim alim ku ta ku sanar da hukuma kawai. Shine magana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ayi fartajin wannan bidiyon nau ya tafi inda nake so ya tafi insha Allah. Faɗakarwa ce, Allah Ubangiji sa ta yi mana amfani. Ina muku fatan alkhairi.